Chairman NURTW Ƙofar Guga. Da wannan ne nake miƙa godiyata ko kuma saƙona ga ɗaukakin al'umma baki ɗaya na ainihin maganganun da ke yawo ko kuma ake waiwai cewa za a tada tashoshi daga inda suke na cikin garin Katsina ya zuwa wasu sassa wanda ba su dace da mahallan da aka kai su ba. Misali, kamar Ƙofar Dirɓi, aka yi misali da cewa za a kai ta can Maƙera. Aƙalla idan ka duba kusan kilomita 17 tsakaninta da inda tsohuwar tashar ta take, wanda ita wannan tasha an ƙirƙire ta sama da shekara 40 da ta wuce. Mutane nan suke ci suna sha, tun daga masu tallar ruwa, masu kanikanci, masu aikin mota da sauransu. Aƙalla sama da mutum 5,000 a duk rana yana neman abinci a wurin, wanda ka ga tada ta daga wurin ba ƙaramin nakasu ba ne ba, wanda zai jefa al'umma wani hali na daban, wanda yin hakan ba adalci ba ne ba ga ainihin ita gwamnatin, na cutar da al'umma ne. Misali, idan aka raba ka da inda kake neman abinci, aka kai ka inda ba za ka samu ba, kamun wancan wurin a ce ya ginu ya ci gaba, to mutanen da za su rasa rayukansu da asarar dukiyoyinsu yana da yawa. Duba da wannan ne muke roƙo ga ita gwamnati da ta dubi wannan matsalolin da al'umma za ta jefa su na raba su da mahallansu na wuraren da suka zauna sama da shekara 40 suna rayuwa, kuma a ce lokaci ɗaya za a saida mutum ɗaya wuri don biyan buƙata ta, ba a dubi cewa ba, duba da wancan lokutan da mutane suka wahala suna gina wurin da ci gaba da ruwa da damana da komai don biyan buƙatarsu. Misali, kamar mu nan tashar Ƙofar Guga wadda muke magana Barau Yaro Motor Park. Kusan kowa ya sani cewa duk wanda yake da shekara 30 zuwa 35 a Ƙofar Guga ya san cewa wannan wuri ba na gwamnati ba ne. Ma'ana, wani bawan Allah ne, marigayi Alhaji Barau Yaro, shi ya ba da wannan wuri don mutane su nemi abinci. To kuma ga shi yanzu gwamnati ta shigo da cewa wannan wuri, ma'ana tana magana nata ne, wanda kuma ba nata ba ne ba, wanda idan ka duba can a tarihi za ka ga cewa tun lokacin da aka hassasa wurin, marigayi Sarki Kabir shi ya tilas, shi ya ja, shi ya kira Barau Yaro ya nemi alfarma don ya ba shi wannan wurin talakawan shi su nemi abinci, wanda ya yarda da hakan, kuma aka yi yarjejeniya da shi kan cewa ya aminta, amma a sa abin da yake roƙo ga wannan wuri a sa suna ne, duba da cewa kada wasu su zagaye su sai da wurin. Kuma tun daga lokacin wannan wurin yake jagoranta da suna Barau Yaro Motor Park, wanda har lokacin da magada bayan ya rasu, magada ba su kula da wannan wurin ba, duba da sun san cewa yarjejeniyar da aka yi da ubansu, kaga sun tabbatar da cewa wannan wuri ya fita daga hannu ya ba da shi a matsayin sadakatin jariya, kowa ya nemi abinci. Wanda duk shekara mu mukan sai ƙasa, tunda wurin tauki ne, inda ana ruwa sai mun hidda motoci waje, amma Allah da nashi iko duk shekarar duniya sai an zuba ƙasa, duk shekara sai an zuba ƙasa. Da damuna ta zo har Allah ya kawo ɗaukakar wurin, mutane na rayuwa, tun daga masu shaguna, masu sai da abinci, masu walda, masu sai shigowa su hau motoci da sauransu. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, ma dama aka ce haka. Komi shi ana duba muhimmancin shi da rashin muhimmanci ne. Idan an ce ɓangaren cunkoso, wannan tashar ba ta daga cikin tashoshin da mutane ma suka sani, saboda ta yi nisa da hanya. Kuma bakin gwargwado shugabanni suna duba hanyoyin da za su bi don su tsaftace wurin, guje ma cunkoso da kawo haɗari a bisa titin, wanda wannan ne ya jaza cewa ita wannan tashar ta bambanta da sauran tashoshi na tarihi.
Kana nufin ita ma wai tana daga cikin wanda za a tada?
Ai tana daga ciki, kamar yadda na samu labari ko kuma aka kawo takarda daga local government cewa tashoshi ne guda huɗu, wanda already ita Ƙofar Dirɓi ita ce ta biyar, an riga an cire ta. Ita aka ma fara cewa an tsaida, har ma an ba ta location ɗinta na ci gaba da aiki don komawa a wurarensu. Wanda in ka duba yanzu yankin nan na Ƙofar Guga da kwai shaguna.
Da kwai runwa, da kwai ofis, da kwai sauran wurare daban-daban masu mahimmanci, wanda in yanzu nan aka samu akasin haka, to wasu daga ciki sai sun rasa rayukansu, wasu kuma tun daga ranar rashin lahiya ta kama su, saboda duk wanda yake da hanyar neman abinci ya rasa ta, ya za a yi ya rayu? Kaga babu. Don haka da wannan ne nake roƙo da ita gwamnati ta dubi wannan koke da kuma halin da za ta sa al'umma ma damar wannan abin da take shirin yi, da take shirin aiwatarwa, ta aiwatar da shi. Da haka nake roƙonta da dakatar da wannan ƙudurin nata na sayar ma wasu tsirarun mutane wuraren neman abincin dubban mutane. In ka duba cewa abin da kwai zalunci kuma da kwai cutarwa, saboda ita gwamnati duka al'umma ƙarƙashinta suke, kuma ita gwamnati cewa aka yi ta adalci tsakanin membobinta. Ya kamata a ce gwamnati ita ce mai sama ma al'ummarta aikin yi, ma'ana abin yi, ba mai rusa su ba ga abubuwan da suke yi ba, ma damar bai saɓa ma doka ba ko ya saɓa ma shari'a ba. Mu dage da addu'a kan cewa wannan ƙudurori da ake nema na cutar da al'umma da a dakatar da shi, saboda abun ba nasara. Rashin nasarar ita ce za ta haifar da matsaloli waɗanda ba za su kawo ɗa mai ido ba. Sai ka ta kai cewa maganar da ake na insecurity ya ƙaru. Ma'ana tun daga rawun na Ƙofar Guga har ya zuwa rawun na Bariki, a ce babu inda location ɗin tasha zai tsaya sai dai ɗauki aji. Kaga ɓata garin da ake ɗauka ana hanawa, wanda muke joint patrol da 'yan sanda da civil defense da 'yan ƙungiya na hana wannan abun, kaga zai fi ƙarfin ita ƙungiyar. Kaga wannan abun da ake ɗauka na ɓata gari, insecurity zai sake dawowa, wanda kuma shi ne zai ƙara cutar da al'umma na wannan crisis ɗin na bandits da ake fama da shi, wanda gwamnati ta kasa magance shi. Shekara kaza ana abu guda, amma abu ya gagara. Wanda yanzu idan ka duba daga inda aka ce ma ƙarfe 5 ta yi, Ring Road ma wanda ke cikin gari tsoron zuwan ta yake. Gama da ni nan ba ni iya zuwa Ring Road ma dama aka ce ƙarfe 5 ta yi, duba da halin da ƙasar take ciki. To an ɗauki mutane an kai su wajen gari, wani ta'addanci ne ba zai yi ba, da dukiyoyinsu da komai, sai ka ce ba 'yan ƙasa ba. Mu ma 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi a kan ƙasar nan, muna da haƙƙi a jihar Katsina, saboda komi namu na jihar Katsina ne, tun daga takardar haihuwa, indigene letter, nan muka yi makaranta, nan muka yi komi, kaga muna da haƙƙi kanta. Amma ba mu yi dogaro da cewa gwamnati ba ta sama mamu aiki ba, mun yi dogaro da kanmu ta wasu hanyoyi daban-daban, wanda dama ita gwamnati ba za ta iya cewa ba ta sama ma kowa aikin yi, amma individual yana iya neman wasu hanyoyi wanda zai nema ya ruha ma kanshi asiri.